Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure, ga laƙani na samun mijin aure da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. In dai mace budurwa mijin aure kike nema, so kike za ki aure, kina so ki samu miji, to ki amfani da wannan sirri. In dai mace bazawara so kike ki aure, kina so ki samu miji, ki amfani da wannan sirrin in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. In dai mace budurwa kina so ki ga kin samu miji kin yi aure, wannan sirri, wannan sirri in dai kin yi shi, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Saboda wata budurwar ma sai ka ga samari basa zuwa wajen ta kwata-kwata, manema basa zuwa wajen ta kwata-kwata. Watan kuma sai ka ga samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensa wajen iyayenki domin a ƙulla magana. To ki amfani da wannan sirri. In dai kin yi amfani da wannan sirrin, to za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Kuma ita ma kan mace bazawara, ko tun da mijinki ya sake ki ko tun da mijinki ya rasu, kike ta so za ki sake yin wani auren, to amma kuma ba ki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure ga budurwa ko bazawara. In dai mace budurwa mijin aure kike nema, ki wannan sirrin za ki samu. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, ki wannan sirrin za ki samu bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi wannan sirrin ko mace bazawara kina so za ki yi wannan sirrin, to da farko dai ko mace budurwa ko bazawara za ki yi bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kika tashi kika yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratul Waqi'a. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin hablana, Rabbana hablana." To sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama."
Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. To sai ki faɗi, zan yi wuridin da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka, Allah ina neman mijin aure a wajenka. Allah ka ba ni miji na gari, Allah ka kawo mun miji na ƙwarai, Allah ka kawo mun miji wanda idan na aure shi zan ji daɗin zama da shi. To ko budurwa ko bazawara sai ki wuridin 1111. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai mace budurwa mijin aure kike nema, in dai kin yi shi yadda aka faɗa nan, to bi iznillahi ta'ala za ki samu. In dai mace bazawara mijin aure kike nema kika yi shi kamar yadda muka faɗa, bi iznillahi ta'ala za ki samu. 'Yan uwa, bisalam.